Karsashi littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Karsashi littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda shi ko wannan saurayi mai suna Kamal da ke biyo su ya tsaya ba tare da ya juyo ba, da sauri ya koma bakin ƙofar shago. Ya ɗale mashin ɗinsa da ke fake a gun. Cikin ɗan ɗaga murya ya dubi wani da ke tsaya bakin shagon ya ce, "Muktar, ɗauko mashin ɗinka ka zo mu bi su, sun gudu. Irin 'yan iskan 'yan matan nan ne suke so su kawo mana iskanci a cikin unguwa, zo mu bi su." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata littafi na ɗaya, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Yana gama faɗa ya ja mashin ɗinsa da sauri, Muktar ma ya rufa masa baya akan mashin nashi. A ɓangaren su Sidira kuwa, ganin ya daina biyo su suka tsaya suna mai da numfashi. Sidira ta fi ƙirji cike da tsoro ta ce, "Kai Nasiba, Allah ya rufa mana asiri, anya wannan ba mahaukaci ba ne? Daga ganin mutane ka kama bin su." Nasiba ta ce, "Ko kuma ma 'yan iskan layi ba?" Bata kai ga rufe baki ba suka ji ƙaran mashin guda biyu a bayansu. "Ga su can, su ne, mu bi su." Suka ji an faɗa, aiko suka kuma zurawa a guje suka sharo wata kwana, kasancewar su suna da mashin, su Sidira kuma suna kafa. Ganin suna dab da cin musu, sai aikowa suka nufi cikin wasu gidaje guda biyu da suka hango su. Nasiba ta shiga gida na farko, wanda ma gida ne da ake gina shi ba ƙarasa ginawa ba, amma ta ciki an gama komai har da ma rufewa an rufa. Sidira kuwa tsabar tsoro gaba ta ƙara a kiɗime ta shige wani gida a guje. Mutanen gidan suna zaune a tsakiyar gida, ta faɗo ciki tana sauke numfashi. A birkice take tana faɗin a taimake su, wasu ke binta. Wata mata da ke zaune ta miƙe tana faɗin, "Shiga nan," ta nuna mata ɗaki. Aiko da gudu ta shige ta ɗale muryan can ƙuryar gado ta duƙunƙune tana bari tana maimai da numfashi na tsoro. A waje kuwa Kamal ne ya isa, sai da ma ya tsaida mashin sai dai daidai wannan kwanan lungun da Sidira suka shigo, yana ta ɗan waige-waige. Muktar da ya iso inda yake ya ce, "Ina suke? Sun gudu ko?" Kamal ya kalli gida na farko da suke tsaye a kusa da shi ya ce, "Na ga shegiyar ɗayan nan ta shiga wannan gidan, bai ta ciki, ɗayan ce dai ban ga inda ta shiga ba, amma na san ita ma tana nan a nan eriyan, bari ma na dudduba can." Ya sauko a mashin ɗin ya kunna tocilar wayarsa ya shiga hasko gefe da gefen lungunan gurin. Muktar kuma ya shigo gidan da Nasiba ta shiga. A can cikin gidan da Sidira ta shiga, matar ta ce ta shigo ɗaki ne, ta biyo ta ta cikin ɗakin. Ganin yadda take ta kakkarwa ta iso bakin gado tana faɗin, "Wai su suwaye suke biyo ku ne?" Na ce, "Taso, suwaye suka biyo ki ne? Taso, ga jikinki nan duk a jike, ai duk abunsu ma ba za su biyo ki cikin gida ba. Zo ki cire kayan nan. Taso, duk jikinki duk ya bi yana jike, duk abunsu ai ba za su biyo ki cikin gida ba kam yanzu ko? Zo ki cire kayan nan sai a san abun da za a yi." Ta miƙe tana rarraba idanuwa cike da jin tsoro, waɗanda ma har tsoron ma bai barta ba a yanzu, har yanzu tsoron yana tare da ita. Tana faɗin, "Haka kawai ma suka biyo mu, daga ganin ma muna tsaye." Matar ta miƙa mata wasu kaya ta ce, "Saka waɗannan kayan ki cire jiƙaƙƙu. Matasanmu na yanzu ai sai dai Allah, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya shirya mana zuri'a, musamman ma zaune gari banza suna nan suna harin 'yan mata a hanya, Allah dai ya shirya." Karɓar kayan ta yi, matar ta fito, ita kuma ta shiga tuɓe kayan jiƙaƙƙun kaya na jikinta ta saka waɗanda ma bata bar wanda ba su jiƙa ba, wanda ta bar mata har da hijabi. Tana gama sakawa matar ta shigo ta ce ta fito ta ci abinci. Jiki a sanye ta fito don har a lokacin jikinta bai barbare ba. Ga tunaninta ma gaba ɗaya yanzu ya koma kan Nasiba. Fatanta ɗaya, Allah ya sa ta samu mafaka kamar yadda ta samu. A bakin ƙofar matar ta zauna kamar yadda matar ta ce mata, inda suke zaune suna cin abinci. Wata budurwar yarinya ce da ke cin ɗan wake ta turo mata filet ɗin gabanta tana faɗin, "Mu ci tare." Murmushi Sidra ta yi tana saka hannu cikin jin sha'awar ɗan waken wanda ma ya ji mai da yaji da kuma kayan ganye irin su ganyen da ake cin ɗan wake da shi, wato cabbage. Suna cikin ci yarinyar tana faɗin, tana ɗan janta da hira, tana ɗan hira dai irin wanda maganganu dai na an haɗu ɗin nan. Sallama aka yi aka shigo gidan, matan gidan suka amsa, ya ƙaraso ciki yana faɗin, "Maman Zi, na zo cin tuwon dare, amma idan ba Zini ba zan ci ba. Murmushi maman Zi ta yi ta ce, to bismillah, da kaina ma na yi abuna yau. Muryar budurwar da suke cin ɗan waken ne tare da Sidira ta yi murmushi da faɗin, yauwa mama ita ta yi abincinta da kanta, ni ma kuma ma na yi nawa daban, duba ka gani ya Kamal, ɗan wake na girka abuna da kaina. Ƙaramar dariya ya ce, to gaskiya Zi a zubo min ɗan waken nan dan na ga alama zai yi daɗi, ga yadda ma kuke ta loma kuna ta shauƙi. To ga dukkanin alamu zai yi daɗi, a zuba mini shi zan ci. Ya yi maganar yana zama akan dakali da ke gefen su Zi ɗin. Zi ta ce, a'a haba ya Kamal, kai da kace ma ban iya abinci ba sai jagwalgwale. Ai ni ina jin ku jiya kuna gulmata kai da ya Muktar, wai ma ban iya abinci ba. Ai zan ga kalar matar da za ku auro, duk wani gulma da kuke ku dinga ce mutane wai ba mu iya abinci ba. Gefen fuskar sa ya shafo ya ce, ai kuwa za ki gani sai wacce ta yi digiri a makarantar koyon girki. Ke dai kan zubo min ɗan waken nan na ji ko ma ya yi daɗi ko kuma bai yi daɗi ba, don da ganin sa ma kawai nake a ido kamar ma zai yi daɗi, amma dai bakina zai tabbatar da abin da zuciyata take rayawa a kan shi. Zi ta miƙe ta nufi kicin tana faɗin, kaɗan ma zan zuba maka don na san ma yanzu zaka kushe min girki. Sidira da tun shigowarsa kanta yake ƙasa, jin muryarsa da yayi sallama ya sa gaban ƙirjinta ya yanke faɗi, don muryar ya yi mata kama da na ɗaya daga cikin waɗanda suka biyo su. Zi ta kawo masa ɗan wake ya gyara zamansa tare da ɗaukar cokalin da ta saka a cikin filet ɗin nan ɗan waken yana faɗin, bari mu ci mu ji ko yau an yi girki mai daɗi. Ya kai ɗan waken bakinsa, Zi ta ce, ni dai kan ya Kamal in ka san kushe min girki za ka yi ka ci, to ka ci na mama kawai. Ki dai tsaya ya gama bin abincin ya gama bin bakinsa tukunna zan faɗa miki ma in ma yayi daɗi in ma bai daɗi ba. Maman Zi kam dariya kawai take tana miƙewa ta shiga ɗaki ta bar su, don ta saba jin rigimar su akan abinci shi da Muktar. Idan Zi ɗin ce ta yi girki za su ci kuma su riƙa kushewa kenan, wai ma bata iya girki ba, a'a waye mutu waye dawo, kuma fa ba barin abincin suke ba, ɗimanta suke yi. Loman ɗan waken ya kuma kaiwa bakinsa, kana ya dubi Sidira da har a lokacin kanta na ƙasa bata kuma yi masa magana ba. Ya ce, wai wace ce wannan, ita kurma ce? Zai ta ce, baƙuwa ce. Kai ya Kamal, wannan kyakkyawar ta yi maka kama da kurma ce? Ya ce, da alama. Ai akwai kyan ɗan maciji, ai dan ni tun zamata ban ji ta ce ƙala ba. Ɗagowa Sidira ta yi suka da idanuwa da shi. Filet ɗin ɗan waken ya ture gefe ya ƙara haske gurinta ta hanyar kunna tocilan wayansa, ya ɗago wayar ya haska fuskarta da shi. Ya ce, ke ce? Dama hasashe na ya bani nan kika shigo. Miƙewa Sidira ta yi a ɗan hasale don kalmar da ya amfani da shi wajen jifanta da alamar kyan ɗan maciji ya so sa mata rai ba kaɗan ba. Ta ce, eh ni ce. Sai kuma ta saka takalminta ta soma tafiya ta nufi ƙofar fita. Shi ma ya miƙe da sauri ya bi bayanta. Zikan baki ta buɗe tana kallon su har suka fice a gidan. Suna fita yayi sauri riƙo hannuwanta gam ya ce, dube ki kamar wata mutumiyar ƙwarai, wai a dole kin saka hijabi ta inda ba za a gane ko ke wace ce ba ko? Wuce mu je, sai kun faɗa min daga ina kuka shigo mana unguwa, kuna son baje kolin iskancin ku a nan unguwar namu, wuce. Hannunta ta fisge da ƙarfi ta ce, ina ƴar uwata take? Wallahi duk abin da ya same ta kuyi kuka da kanku. Ta juya da sauri ta nufi gidan da ɗazun ta ga Nasiba ta shiga, saboda birkicewa da ta yi ita kuma ta yi gaba. Ya biyo bayanta da sauri. Da sauri ta shiga gidan tana kiran sunanta. Kasancewar gidan babu mutane a ciki, babu kuwa hasken wutan nefa, tsayuwa ta yi ganin gaba ɗaya gidan da duhu. Lokacin shi kuma ya ƙaraso inda take. Gurin ya ɗan yi haske sakamakon hasken wayarsa da yake a kunne. Shishshekar kuka suka jiyo a cikin wani ɗaki, da sauri suka yi rige-rigen shiga cikin ɗakin. Nasiba suka gani kwance a ƙasa cikin ƙasa, cikinta a rufe da zaninta daga cikinta zuwa cinyoyinta, ga kuma fan ɗinta a gefe. Idanuwanta yayi lahu-lahu, da alama ta ci kuka dai ta ƙoshi. Sai fidda shishshekar kuka take irin na wanda ma ya gaji da kukan wahala ɗin nan. Hankali tashe Sidira ta yi kanta tana girgiza kanta tana faɗin, Nasiba, me ya same ki? Me ya faru da ke? Ta yi mata tambayar da ƙarfi cikin matsananciyar tashin hankali wanda ta shiga a lokacin, tana mai ci gaba da girgiza ta da ƙoƙarin ɗago ta da Take kwance ta ga me ke faruwa da ita. Jiki a ɗan sanyaye Kamal ɗin ya zuba wa Nasiba ido, kana ya kai dubansa ta ƙasan cinyoyinta da zanin ya ɗan yaye sama. Ido ya kuma warewa da ƙarfi akan ta ganin jini a jikin cinyanta. Ai da sauri ya janye idanuwansa tare da rufe idanuwansa ya damƙe su da ƙarfi. A fili ya furta, "Ya salam." Sai a lokacin Sidira ta lura da halin da take ciki. Lokacin da ta janyo ta, ta ɗago ta, ta zauna, sai ta ga zaninta ba a jikinta yake ba, sannan kuma babu fan a jikinta. Gashi gefenta kuma jini na fita daga gabanta. Nasiba sai yarfa hannuwa take tana faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na." Wani irin kuka Sidira ta fashe da shi cikin tsananin kaɗuwa da firgicin gano halin da ƙawarta da take ciki. Cikin muryar kuka take faɗin, "Waye miki wannan aiki, Nasiba? Wayyo Allah na, mun shiga ukun mu." Miƙewa ta yi da sauri ta rirriƙe rigar. Kamar da ke tsaye idanuwansa a rufe yana jin kansa na yi masa wani irin mugun nauyi. Cikin muryar kuka sosai ta shiga bubbuga ƙirjinsa da hannayenta duka biyu tana faɗin, "Me ta yi muku? Za ku yi mata irin wannan zalunci? Menene gamin ku da ita? Menene gamin ku da mu da za ku riƙa bibiyar mu? Me yasa za ku zalunce mu, ku biyo mu, ku idda mummunar nufin ku akan ta? Kun cutar da ita cuta mafi muni, kun zalunce ta, kun raba ta da abu mafi muhimmanci a rayuwarta. To ina amfanin nawa tunda na ƙawata aminiyata ya salwanta? Ni ma ku yi min fyaɗen, gani a gaban ku, ku yi min, babu amfanin nawa budurcin tunda kuka illata nata." Kuka sosai take tana bubbuga ƙirjinta tana kuka tana faɗa. Kamal ya kuma rumtse idanuwansa yana jin yadda kalaman nata da kukan nata ke dukan ƙwaƙwalwarsa. Sidira kuwa hijabin jikinta ta shiga ƙoƙarin cirewa tana ci gaba da faɗin, "Jiran me kake yi? Ka yi gaggawar min fyaɗen nima, azzalumai maha'inta, tunda abun da ya sa kuka biyo mu kenan domin ku cutar da rayuwarmu. Ka yi min nima." Hannunta Kamal ya riƙe da sauri ba tare da ya bari ta cire hijabin ba. Gaba ɗaya lissafinsa ya jagule, bai san ta yadda aka aikata mata wannan aika-aikar ba. Ya ce, "Wallahi ba abun da ya sa muka biyo ku ba kenan. Da na gan ku a tsaye kuna taɓa junanku, wallahi na yi zaton irin 'yan iskan titin nan ne. Da kuma na biyo ku na ga kun gudu, sai na daɗa gaskata hakan a raina. Shi yasa muka biyo ku, amma wallahi ba da nufin haka na biyo ku ba, saboda yau so tari irin waɗannan 'yan titin masu shashanci muke kama su a bakin titi. Duk wanda ma muka gani ba mu yadda da shi ba ko ba mu yadda da ita ba, muna kamawa mu tuhuma musamman gaskiyarsa. Shi yasa muka biyo ku domin sanin ma ko ku su wane ne kuma me ya kawo ku kuke aikata abin da kuke aikatawa." Wasu zafafan ƙwalla ta share ta ce, "Kwamitin yi wa 'yan mata fyaɗe ne ku? Ai ba 'yan titi ba ne, 'yan iska, ku ne manyan 'yan iska. Kun san ma me ya tsaida mu a wurin ne? Ba ku sani ba." Sai kuma ta ƙara sakin kuka mai ɗaci ta ce, "Taimako na take, ni na ce ta cire min rigan ciki saboda ruwan da ya taɓa ni yana min ƙaiƙayi." Juyawa ta yi ta sunkuya, hawaye na ci gaba da wanke fuskarta, ta taimaka wa Nasiba ta miƙe tsaye ta gyara mata ɗaurin zaninta. Ido Kamar ya zuba wani agogon da ya faɗo a ƙasa lokacin da Nasiba take miƙewa tsaye. Ya sunkuya tare da ɗaukar agogon yana juya shi a hannunsa. A ƙasar ranta ya furta, "Muktar ne, ya za ka yi haka? Ya za ka aikata wannan aikin, Muktar? Me amfanin aikata shi?" Eh. Hannun Nasiba Sidira ta ja tana hawaye, ita ma tana hawaye. Da ƙyar dai Nasiba take ida ɗaga ƙafarta ta saboda azaba da yake ratsa ta. Har suka fice a cikin gida, jiki a sanye Kamar ya biyo bayan su. Sai Sidira ta dube ta cike da matuƙar tausayawa ta ce, "Nasiba, ki daure mu fita bakin titi mu samu abun hawa ya kai mu gidan Goggo, tunda duk ba mu fito da kuɗi ba. Idan ma muka je Goggo sai ta biya sa. Duk da babu nisa gidan daga nan, amma na san ba za ki iya tafiya da ƙafa ba. Dan Allah ki yi haƙuri Nasiba, duk ni na jawo miki, da ban ce mu fita ba da duk haka bata faru da mu ba." Ta ƙarasa magana tana mai dana sanin cewa su fito a cikin daren nan. Da sauri Kamal ya iso ya ce, "Ina ne za ku je? Ku zo na sauke ku inda za ku. Kin ga tafiyar wahala yake bata." Wani uban harara Sidra ta banka masa, kana ta ci gaba da jan Nasiba da ke ɗaga ƙafa a hankali kamar mai koyon tafiya. Sai rufe hannuwa da zubar ƙwalla take cikin jin azaba da raɗaɗi da ke ratsa ta. Gaban su ya sha da sauri ya ce, "Da dai kin tsaya na sauke ku, tana buƙatar taimako." A hasale Sidra ta ce, "Ba ma son taimakon naka, ku bar wani taimako. Ku har wani taimako ka iya banda zalunci?"
Maha'inta, wallahi za ku ga ƙarshen ku, insha Allah sai kun yi dana sanin zuwan ku duniya. Kai ya girgiza ya ce, "Eh, eh, na ji, amma dai dan Allah ki bari na kai ku. Duba fa ki ga yadda fa take tafiya, tana matuƙar buƙatar taimako. Ki bari in taimake ta. Ki yi haƙuri ki zo ki hau mashin ɗin nan in sauke ku a inda za ku je." Yayi maganar yana duban Nasiba da fuskar tausayawa. Shiru sai tara ta yi, bata kuma yin magana ba. Ta san ƙawarta tana buƙatar taimako a irin halin da take ciki yanzu, tafiyan ƙafa ba ƙaramin wahala zai mata ba. Tsayuwa ta yi ba tare da ta iya ce mata komai ba. Ganin hakan yasa kamar saurin hayewa mashin nasa yana faɗin, "Yawa, ku zo ku hau mu je." Hannun Nasiba ta ja zuwa gurin mashin ɗin ta taimaka mata ta hau. Cikin ɓata fuska take yi masa kwatancen inda zai kai ta, wato gidan goggonta. Sakin su da gidan tsakanin su da gidan babu nisa sosai. Yace ya gane gidan, to ta hau mashin ɗin su tafi a tare. Wani harara ta dalla masa ce ba za su hau ba. Bai kuma magana ba, ya ja mashin ɗin nan suka soma tafiya a hankali, dan ya ga ita wancan ta ɗau zafi da yawa, ga kuma dukkanin alamu kuma masifar tsiwa take da shi. Bayan su ta biya kafa take bin su a hankali a hankali. Sun isa suna tsaye a ƙofar gidan, Sidira ta ƙaraso ta ja hannuwan Nasiba suka shiga cikin gidan. Suka bar Kamal tsaye a gurin yana yi musu magana, ba ta ko saurare shi ba. Jiki a sanye Kamal ya ja mashin ɗin shi ya tafi. Duk inda yake zaton zai samu Muktar ya je baya gun, gaba ɗaya lissafinsa ya jagule, sai gani yake kamar mafarki ne abun yake. Wai Muktar ne da aikata haka? Shi a saninsa tunda suka taso bai san sa da irin wannan mummunan ɗabi'ar ba. A can gidan su Maman Zi kuwa, jin fitar su Kamal ya sa Maman Zi fitowa daga ɗaki tana tambayar Zi ɗin ina yarinyar baƙon take. Zi ta ce sun fita da ya Kamal, ni fa ina ga su ya biyo su suka biyo ta. Dan naje yana ce mata dama ya zo nan ne dan yana tsammanin nan ta shigo. Maman Zai ta riƙe haɓa tana faɗin, jimin tsiya, ina ruwansu da ita da za su biyo ta, yara da neman magana haka. A ɓangaren su Sidra kuwa, yanayin daren gidan shiru, ga side ɗin Gwaggo suka nufa. Shiru side ɗin, babu motsin kowa a ciki. Da ɗakin Gwaggo Larai suka wuce. Gwaggo Larai ba ta ciki, tana can side ɗin mai gidanta. Kasancewar ‘'ya'yanta duk maza ne, su ma suna nasu ɗakin. A bakin gado Sidra ta ce wa Nasiba ta zauna, kana ita kuma ta wuce cikin bathroom. Ruwan zafi ta haɗa mata mai ɗumi, bathtub, kana ta fito ta taimaka mata suka shiga cikin bayin. Ta gasa jikinta sosai, Nasiba na matsar ƙwallon wahala. Ita kuma Sidra tana zub da ƙwallar tausayinta tare da jin ɗacin rasa wannan abu mai kima, ko in ce mafi girma da daraja a rayuwar ɗiya mace. Sosai ta taimaka mata ta gasa mata jikinta, don sai da ta tausaya mata ta sanya mata ruwan zafi har sau uku tana canja mata. Kana ta tsarkake jikin nata suka fito. Babu laifi dai, gabaki ɗaya abubuwa sun ɗan sauya, domin dai alhamdulillah. Ko tafiya ma ba irin na ɗazun take ba yanzu. Wardrobe ɗin Gwaggwo Larai ta buɗe ta ciro mata wasu kaya wanda ma take ga ba zai mata girma sosai ba, ta bata akan ta saka. Nata da ta gama cikurkuɗewa a turɓaya, ta koma bayi ta wanke mata ta shanya shi a cikin kaya nata da ya zama ya lalace a turɓaya wanda a lokacin da ake biji-biji da ita. Ko da ta fito bakin gado ta matso inda Nasiba ke kwance, shiru kawai dai don tana bacci. Ta zauna gefen ta cike da tausaya mata, cikin murya mai rauni ta ce, "Ki yi haƙuri Nasiba, na rasa da wani irin baki zan baki haƙuri. Wallahi inda na san haka za ta faru da ban ce musu su fito. Da ban ce mu fito zuwa nan ba." Hawaye ne ya fara zubowa idanuwanta, tana mai ci gaba da baiwa ƙawarta ta haƙuri. Ta ce, "Sai na ji ina ma a ce kai na hakan ya faru ba wai ke ba." Hannunta Nasiba ta riƙe ta ce, "Haba Sidra, ki daina ɗaura alhakin haka a kanki. Duk abun da kika ga ya samu bawa to da sanin Ubangiji. Tawa ƙaddarar kenan, dama Allah ya hukunta ni tawa budurcin a haka zai tafi, amma san ma ba kya da laifi. Ki daina ɗaura wa kanki wannan laifi. Dan ina da tabbacin ba za ki taɓa so abun da zai cutar da ni ba, bare har ya taɓa min kimata mai daraja irin haka. Zafafan hawaye ne Sidra ta share ta ce, "Wallahi ba za a ƙyale su ba sai an gurfanar da su a gaban shari'a, azzalumai macuta, macuta kawai." Kai Nasiba ta girgiza yayin da take jin ɗaci a cikin ranta, muryarta na rawa da kuka sosai. "A'a Sidra, ki rufa min asiri, bana son maganar nan ta fita. Na san zan zamo abun nunawa a gari, don Allah karki gari gara na ji da abu guda, kyara da tsangwama gurin mijin da zan aura a lokacin da ya gane bana da budurci na ya ishe ni ba tare da na mutane ba." Kuka ne ya ƙwace mata, sai kawai suka haɗu suka haɗar da kansu wuri guda, kawai suka fara rusar kuka. Ruskar kuka suke yi ba kaɗan ba.
Kuka kawai suke yi. Suka rasa ma mai basu haƙuri, babu mai iya bawa ɗan uwansa haƙuri a cikin su su kuma. Sai da suka gaji dan kansu ne kafin nan suka yi shiru. Sai dare ya raba kafin nan bacci ya samu damar ɗaukar su, har a lokacin kuma Goggo bata zo ba. Washe gari da asuba Goggo Larai ta dawo ɗakin ta turus ta yi ganin mutane kwance kan gadonta suna ta bacci. Da mamakin ganin Sidira ce da ƙawarta ta ƙaraso bakin gado ta shiga bubbuga su da faɗin, kai ku tashi ku yi sallah, wai yaushe ma kuka zo ne ma, kada ma a ce ma anan kuka kwana. Sidira mai nauyin bacci miƙewa ta yi haɗe da yin juyi ta kuma gyara kwanciya. Nasiba ce ta miƙe zaune tana mutsutsuka idanuwanta. Goggo Larai ta ce, wai yaushe ma kuka zo ne Nasiba? Wannan ƙasar in ba ruwa aka yayyafa mata ba, ba tashi za ta yi ba. Domin kuka ta ce ta wannan ɗabi'ar nata har yanzu yana nan ba. Ta yi magana tana mai ɗan bubbuga Sidira ta koma baccin ta hankalin ta kwance. Nasiba ta ce, jiya fa muka zo da daddare. Sai a lokacin Sidira ta buɗe idanuwa cikin magagin bacci saboda bubbuga ta da Goggo Larai take yi. Tana faɗin ta tashi su je su yi sallah. Da ƙyar ta miƙe zaune tana tura bakin ta gaba. Hamma ta yi haɗe da salati ta ce, Allah sai na je na jiƙa ki kamar yanzu ma na kwanta. Allah sai na ji kamar yanzu ne ma na kwanta. Goggo Larai ta ce, yo ke kam in tun magariba kika kwanta ma bacci kika tashi yanzu ai haka zaki ce. Ke dama bacci isarki take? Irin wannan baccin naki sai a sace ki ma baki ɗaya ma baki sani ba. Maza sauko ku je ku yi alwala domin ku gabatar da sallah. Goggo Larai ta yi waje abunta bayan ta ba su umarnin su je su yi alwala. Nasiba ce ta fara shiga bayin sai da ma ta yi tsarki da ruwan zafi kafin nan ta yi alwala ta fito. Sidira ma ta shiga, suna idar da sallah Nasiba ta koma gado ta kwanta dan zazzaɓi take ji tun daren jiya. Gefenta Sidira ta zauna tana ja mata, tana yi mata sannu cikin tausayawa. Goggo Larai ce ta shigo da flask ɗin ruwan zafi da ta girka ta aje. Suka gaida ta ta amsa tare da faɗin, shine ma baku kira ni ba kuka zo da kuka zo jiya ɗin kuka zauna abunku baku neme ni ba. Me yasa ma wannan take dunkulewa da rawar sanyi, me yake faruwa? Siddir ta ce ba waya ne, babu waya ne a hannunmu, mun baro shi a gidan Nabila. Na aka kawo ta a saman layin kunnan aka kawo ta. Zazzaɓi ne ya damu Nasiba, shine ma nace to mu zo nan. Goggo Larai ta ce subhanallah, ta karya ta sha magani. Ta karya sai ta sha magani. Ai kuwa yaran yanzu kun fiye sako bidi'a cikin hidimar bikin ku. Ai kuwa yaran yanzu kun fiye sako bidi'a a cikin hidiman bikin ku. Zirga-zirga ma kaɗai ya ishi mutum ya yi ciwon kai. Ki karya sai ki sha magani. Shiru suka yi basu ce komai ba. Goggo Larai ta haɗa mata ti mai kauri ta ce ta tashi ta sha. Tana tsaye har sai da ma ta shanye. Kana ta fita jim kaɗan ta dawo da paracetamol ta bata ta sha. Sannan ta ce ta kwanta kafin gari ya waye a siya mata magani. Babu jimawa ko bacci ya awon gaba da ita. Goggo Larai ta fito domin yi wa 'ya'yanta abin kare su tafi gurin aiki. Sidar kuwa ganin ta koma bacci ta miƙe ta shiga bayi. Kayan jikinta da aka bata jiya a gidan da ta shiga ɓuya ta cire, sai da ma ta wanke shi tsaf kafin nan ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul ɗin da ta gani a cikin bayi. Babban hijabin Goggo Larai ta saka, kana ta fita can tsakiyar gida ta shanye kayan domin iska ya busar da su da wuri. Ko da ta dawo ɗakin kayan Goggo Larai kawai ta saka. Ta isa gaban miro ta shafa mai haɗe da ɗan murza fauda. Dariyar kanta da kanta ta yi ganin yadda ma take ta yawo a cikin kayan da suka yi mata yawa, domin kayan gasu nan sun yi mata yawa tabarakallah masha Allah. Kicin ta nufa inda Goggo Larai take haɗa breakfast, nan ta iske Zaraddin da Faisal ‘'ya'yan Goggo Larai. Tana shiga kicin ɗin Zaraddin ya fashe da dariya yana nuna ta cikin zolaya irin na ‘'yan kawu da ‘'yan goggo ya ce, wai kin ganki kuwa kamar ma an rataya miki kayan ne ba sanya su kai a jikinki ba. Kai! Sai ya ƙyalƙyale da dariya. Baki ta murguɗa masa tana aika masa da harara ta ce, to ina ruwanka dan sa ido kawai. Bugu ya kai wa bakinta cikin wasa yana faɗin, ni sa'ar ki ne kike murguɗa min baki. Kaucewa ta yi ba tare da ya same ta ba ta ce, wai manya-manya da ku, wai sai goggo ta shiga kicin ta girka muku abinci. Ba za ku yi aure ba? Kowa sai ya zo ya tsaya wai sai an girka an bashi ya ci ya tafi gurin aiki. Ai na rantse goggo ki daina yi musu girki, duk wanda ma ba zai yi aure ba ya riƙa fita yana zuwa restaurant yana cin abinci da kuɗin shi. Faisal da ya ɗauki filet ɗin soyayyen dankali da ƙwai da goggo ta zuba masa, ya kai lomar ƙwai a bakinsa ya ce, zan je na kai wa kawuna ko da 20,000 ne a lallaɓa a yi maneji.
Ido ta waro tare da faɗin, Allah ya yi min tsari saboda na zamo kaza, dole ma a ba da 20,000 a kaina ai. Ko miliyon ne ma ba za ka same ni ba. Na kai ka ina? Wasan gona zan je in kai ka ka yi min ko menene? Tab, Allah ya sauwaƙa, wallahi ba zan taɓa yadda ba. Wato ma ga kaza, bari ka kai ko dubu nawa ma? Ha. Ka ji yarinya 'yar rainin wayo, za a taimaka miki kike wa mutane wani sakin baki kike wani iya yi? Cewar Zaraddin yana riƙe haɓa. Harar sai duka kana ta ɗau plate ɗin ta miƙa wa Goggo Larai tana faɗin, ni duk kun cika ni da surutu har kun sa yunwan da nake ji ma ta ƙaru. Goggo Larai ta zuba mata dankali da ƙwai tana faɗin, je ki karya, rabu da su. Sai aka ce muku kai muke nema da ita ko da za ku karɓi 20,000, da za mu karɓi 20,000 a kan sadakinta. To bari in faɗa muku ba mu shirya ba, gwara ma ku kwantar da hankalinku, cewar Goggo. To duka duka dai a littafi na biyu nan wurin zai dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na uku domin jin yadda za ta kasance, wato a Karsashi Karsashi.